Mijin Haihuwa, babi na 24. Bismillahirrahmanirrahim. Na ce, ina jin ka. Ya ce, miye dalilinki? Ni na baki kyauta ke kuma kika yi min sata. Rasa abin cewa ne ban san lokacin da na zare ido na buɗe baki na zuba masa ido na girgiza kai ba. Tambayar ce ta zo min babu shiri. Ashe ba abin da suke zato ne ya kawo shi ba, da sharrin sata ya zo min. Dariya na bashi ya ce, ki bani kawai in wuce, sauri nake yi fa. Na ce, to ai ban san me ka rasa ba, kuma wallahi iya kyautar na karɓa, ban ɗaukar maka komai ba. Kuma ni ba ka yi min kama da wanda zai zolaye ni ba. Ya ce, haka ne, to bari in baki a buɗe tunda na ga kin shiga ruɗani. Na ganin ina so, ina fatan zan samu karɓuwa a gurinki domin kasancewa a inuwar aure insha Allahu. Kunya ce ta kama ni, murna ta hana ni magana. Sai na ɗago ido na kalle shi kawai, sai ya ɗaga min girarsa. Da sauri na sauke kaina ina 'yar dariya na rufe fuskata da hannayena biyu. Ya ce, kai alhamdulillahi, labarin zuciya a tambayi fuska. Don haka zan ɗauki wannan alamar a matsayin kin amince da ni, ko baki amince ba? Na ce, na amince, sai dai kuma ina tunanin baka san ni wace ce ba. Ya ce, ke ce Liba matar Musa mai yara biyar, kin samu shaida ta ƙwarai daga maƙotanki da kuke zaune tare. Ni wannan ya ishe ni, na san wa zan aura. Mamakin sa ya sa na zuba masa ido, ashe har da bincikensa, shi kenan ya hutar da ni. Dama faɗa masa zan yi gudun yin kitso da kwarkwata. Na ce, to Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Ya ce, amin. Sai kuma ki bani abin da kika sata in tafi da shi, kada yau ma in kasa barci. Na ce, wai me na satar maka ne yallaɓai? Ya nuna saitin zuciyarsa ya kashe min ido, sai na ji ya motsa min zuciyata. Zuwansa biyu. A na uku ya turo, cikin ƙanƙanin lokaci aka yi maganar biki, ya ba da kuɗin aure miliyan 1, aka sa bikin nan da sati 4. Shi a hakan ma wai ya yi masa nisa. Gari ya ɗauka da yamaɗiɗin kuɗin aurena da wanda zai aure ni. Shi ya sa muka fara shirin gyaran jiki mai class da Anty Hajjo, inda ya buƙaci akawun zai sa min kuɗin gyaran jikin, na ba shi na Anty Hajjo. Na ce ya tura mata, ita ce za ta kai ni. A ranar sai ga kiran Anty Hajjo tana ta min ihu a kunne. Ashe alert ya buga mata ya kusan tashin kanta, ya tura har da kuɗin lefena ya ce ta haɗa min. Dama ya ce kada mu sayi wani furnitures, a gidansa na Abuja za mu zauna, kuma komai akwai shi a ciki. Zai sake sabbi ma na taron amarya. Shirye-shirye babu kama hannun yaro. Dan ni ma ta ɓangarena ina so in burge shi, in nuna masa da saurana. Yawan haihuwa ba ya rage mace, sai dai ma ya ƙara mata daɗi da sanin makamar aiki. Ina son shi sosai ba wai don kuɗinsa ba, ko mulki ko kaɗan, kawai yana bani kulawar da nake fatan samunta a rayuwata. Duk da uzurinsa ba ya hana mu yin waya a kullum, kowanne sakan sake jin sa nake yi a cikin zuciyata. Ko bidiyo call muke yi sai ya sa ni na ba shi, ashe yana son yarinyar sosai. Sai da biki ya rage sati ɗaya labari ya iske Malam Musa. Hankalinsa ya tashi ya rasa ina zai dosa, ya ce wai Liba da Aliyu Bukar Ahmad. Ka ji tsinanne, Allah ya isa ƙuri'ata da na dangwala masa. Insha Allahu hawa ɗaya zai yi sai mun kada shi. Ya tafi faran-faran gida ya tarar da Abba da Walid da Abul suna gwada wata farar shadda ta sha aiki da golden ɗin zare, ga baƙaƙen takalma suna sheƙi da huluna. Ya ce, kai Abba, kayan meye wannan? Hafsa ta yi zaƙal ta ce, au ashe har yau baka ji uwarsu za ta yi aure ba. Sanata guda an ce ma shi za a tsayar takarar gwamna a tenuwa ta gaba. To kayan ɗaurin auren ne ta aiko musu, ga su nan akwati guda, kowa nasa kala biyar biyar. Musa ya ce, ki dalla gafara can, yi min shiru sai ka ce rediyo mai jini. Uban wa ya tambaye ki wannan subaɗaɗin surutun? Ai sai ya zama gwamnan mu gani don kutumar ubanki ke da shi matsiyata. Shi baƙar zuciya ke kuma baƙar fuska, dukkaninku ashe bara gurbi ne. Hafsa ta ce, to yi haƙuri baban Salma. Abba dai ɗeba kayanku, gwajin ya isa haka. Yara suka kinkimo akwati suka shigar ɗakinsu. Da yake yanzu ya rufe musu ɗakin nasu. Hafsa ta ɗauki baho ta nufi rijiya, Musa ya sa ƙafa ya taɗe ta ta faɗi rawaf. Ta kama salati. Ta sani sarai so yake ta tanka ya jibgi asara. Kamar ita ce ta ce a zo a auri Libar. Shi ya sa take ta salati da inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Tsaki ya kewaye ta ya fice. Ya ce, zama bai kama ni ba wallahi, gurin boka za ni a watsa auren nan ta dawo ɗakinta, ai ba hauka ake ba. Ina ne ba mu sani ba, ai dama tsoron Allah ne ya sa muke cewa shirka ba kyau. Wallahi baƙin aiki mugun asiri zan sa ya harbo musu. Ta yi ta masa bala'i sai ya haɗiye maitarsa ya haƙura, ɗan shegiya mai kama da 'yan daudu. Anty Hajjo ta iso da lefe kamar na budurwa, budurwar ma ne mai sa'a sosai.
Fatima sai hotuna take yi wa lefen, ni kuma na ce gaskiya Anty Hajjo kayan nan sun yi yawa. Harara ta dalla min ta ce ke fa ba kya ganewa ko? To lokacin abu a yi shi, a hakan ma don babarmu ta ce a yi siyayya da rabin kuɗin ne rabin in bar su a gurina da sai sun fi haka. Na ce to wallahi iya wanda zan yi amfani da shi zan ɗauka in bar muku sauran. Ina zan kai sutura ni ba 'yar fashion designer ba. Dariya suka yi min kawai. 'Yan zuwa ganin lefe kamar ana turo su. Labari kuwa ruwaya-ruwaya kowacce idan ta gani sai ta ƙara tata ƙaryar. Sai ga Hafsa ta sako su Abba a gaba sun zo wai ganin lefe. Da fara'a muka karɓe su don ni dai gaba ta kai ni Hafsa ta riƙe min 'ya'yana kamar ita ce ta haife su. Kullum fes suke kuma alhamdulillahi. Yacce ba ta musu mugunta su ma ba sa mata rashin kunya. Dama Abba nake ji to shi kuma kamar ya fi sauran ma shiga ranta. A hakan yana fizgewa sai da ta mayar da shi ɗanta ta ƙarfi da yaji. Suka ci suka ƙoshi yara suka fita wasansu Hafsa ta ce, Maman Khairat ni fa da magana na zo. Allah ya sa za ku yi min kyakkyawar fahimta. Na ce ki faɗa insha Allahu babu abin da zai faru sai alkhairi. Ta ce wallahi tun da abban su Khairat ya ji labarin aurenki ya tada hankalinsa a ranar bai kwana a gida ba. Sai da sassafe ya dawo da wasu ƙananan tukwane a ciki da kansa ya ɗora su a murhu yara da wasu layu. Yanda kika san boka, a jikin tukunyar sunan sanata ne a jiki a murhun kuma sunanki ne da ajami aka rubuta. Sai surutai yake da karanta ɗalasiman tsafin farraƙo. To ni dai bayan ya gama ya fita na je na kwashe layin na zuba su a shadda na yi fitsari a kan tukwanen tsafin. Na wanke su tas sannan na mayar masa na buɗe ƙofar gidan. Yana dawowa ya buɗe bai ga layin ba ya dinga tuntsura dariya wai aiki ya kammala aljanu sun tafi ƙarasa aikin su binne a hanya mai mahaɗa huɗu. Shi kenan kun rabu har abada. To kwana biyu shiru bai ji labarin an fasa ba shi ne yau ma ya yi sammako ya koma. In gaya miki har wayarsa ya siyar yanzu Itel ce a hannunsa mai madannai. Ya siyar da mashin ɗinsa roba-roba da alama ya haɗu da mugun boka mai jan kuɗi. Salati muke ta yi Anty Hajiyayya ta ce to ke a gabanki duk kike wannan baya ko shakkar ki. Hafsa ta riƙe baki ta ce ni asuwa ni asu banza Musa baya gani na a matsayin mace. Ni kuma lallaɓa shi kawai nake yi da yake auren nake so ko waje zai watso ni wallahi komawa ta zan yi in share gida in zauna. Duka dai bana tsayawa ya daki asara guduwa nake yi ko na ɓuya. Ni yanzu ma tun da ya zama haka daga ni har yaranmu tsoronsa muke yi. Babarmu ta ce to mun gode miki insha Allahu shirinsa kansa zai koma. Duk sammakonsa a tafe na kwana. Ni shi neman tsari da sirrin Jalabi ai ba ƙarya ba ne. Ni ba zan bi kowa da sharri ba amma insha Allahu wanda ya bi zuri'ata da mugun abu kansa zai koma. Ni dai duk a tsorace nake jin wannan bala'i na Musa. Wai ko ya manta ni ce dai matarsa ta haihuwa wacce ya dinga wulaƙantawa. To yanzu me na asarar dukiyarsa a kaina alhalin a da ko abincin da zan ci ƙyashin bani yake. Fatima ta ce insha Allahu aniya makoniya ba za mu ga komai ba sai alheri. Muna godiya uwar su Abba insha Allahu ankonki yana wuyana har da kayan kwalliya. Ko bai bar ki kin zo ba kya yi masa kwalliya a gida da su. Godiya ta yi ta miƙe tana goya 'yarta za ta tafi. Na buɗe jakata na zaro 20,000 na bata. Babarmu ta ce kuma Hafsa ki dinga addu'a ki daina jin kanki a baiwarsa. Shi aure lokaci ne kullum addu'ar mu ita ce Allah ya sa jinkiri ya zame mana alkhairi. Ga Fatima nan kina ganin ta amma wallahi ba zan yi garajen kai ta ta dawo min don ina so ta yi aure ba. To haka ba zai yiwu ki zama jaka kawai saboda tsoron kada a sake ki ki ƙi auruwa ba. Shi ma mijin idan ya yi sakin ai shi ma aurensa ne ya mutu ko ba haka ba? Don haka ki jajirce ki ƙwaci 'yancinki. Ki zauna da gaskiyarki kar ki sake ki ce wai sai kin yi wa miji barbaɗin asiri zai so ki. Za ki mutu a mushrika. Kina da tsafta ba ki da mugunta ko yacce kike masa wanki da guga da kashe masa kuɗinki ya ishe ki. Sai ki ƙara da gyaran jikinki. Mun gode sosai da riƙon da kike yi wa yaranmu. Insha Allahu ke da 'yarki za ku ci moriyar Liba. Hafsa ta durƙusa ta ce na gode sosai babarmu. Ni ai kullum iyayena sai dai su ce duk wuya can ya fi nan in jure in zauna. Insha Allahu zan gyara alaƙata da mijina. Ta yi godiya ta tafi. Babarmu ita ce ta ce to ni ma fa garin zan shiga. Dole in je in faɗa wa kawunku kun san shi ma shu'umi ne. Duk abin da ya tufko zai warware ɗan banza. Ta tafi. Yini muka yi muna mai da zancen. Kawu ya ce wa babarmu ki kwantar da hankalinki Abu. Maganin ɗan iska karen maguzawa. Da ni yake magana je ki abinki ku ci gaba da shirye-shiryen biki. Mu ma nan kin ga ana ta sauke abubuwan arziki daga sanata har da shaddar uban amarya a kayan ɗaurin aure da aka kawo buhunhunan shinkafa har biyar. Ga sa guda da za mu feɗe a yi abincin biki. Babarmu ta ce dama ai daidai yake aikowa duk abin da ya kawo mana ina faɗa masa da dangin ubanta shi ya sa baya mantawa. Biki saura kwana 2.
Musa ya yi tagumi ya rasa miye ya yi ba daidai ba da boka ya ce tun da sunan aljani ya shiga najasa ba zai yi aikin ba. To shi wacce irin najasa? Sai dai idan dama ƙarya ce kawai ba abin da ya iya ya ci kuɗinsa. Ga shi har da yi masa kurarin iska. Wayarsa mai tsada da mashin ɗinsa duk bokan ya karɓe kuɗinsa amma a banza. Ga shi ya ga har an je event center jiya an sha fati, hotunan amarya da angonta sun cika midiya. Shi labari aka ba shi da yake wayarsa ta ci kasuwa. Ya zabura ya ce wallahi sai ya biya ni kuɗina ko in yi masa shegen duka ɗan iska maƙaryacin banza. Ya hau mashin ya nausa gidan boka. Bai bi layi ba ya afka masa. Boka yana zaune da kayan tsafinsa tigijin Musa ya faɗo a fusace. Boka ya daka masa tsawa a fusace ya ce, hattara dai yaro, kada ka yi wa kanka kasassaba. Ba mu fito ba sai da muka shirya, ko mutum ko aljan mu ne sharrin duniya. Tun da muka kwashe kayanmu daga gaban Annabi ka san mun san makomarmu. To uffam ka faɗa da zummar fitsara sai dai a kwantar a tayar da madokin mata. Ya ƙyalƙyale da dariya bukkar tana amsawa. Musa ya dube shi ɗan tsurut da shi gajere babu tsayi bai fiye murɗe masa wuya ya bar shi matacce ba. Sai kuma ya yi tunanin ta yaya ya san ya zo dukan kuɗinsa ne. Tsoro ne ya dirar masa ya tsuguna ya ce, tuba nake boka, amma wallahi aikin nan bai ci su ba. Boka ya ƙyalƙyale da dariya ya ce, ka kyauta wa kanka ɗan saurayi, wato tsafi gaskiyar mai shi ne. Na yi maka komai daidai sai dai mun samu akasi guda biyu. Ɗaya daga gare ka ɗayar kuma daga wani shu'umin Bafulatani ne ya yi mata surƙulle na daina ganin su daga ita har mijin da za ta aura. Shi kuma surƙullen Fulani kamar agumin Yarbawa ne da jini ake yin sa. A binne a kabari ba zai karye ba idan ba tone kabarin aka yi ba. Wannan shi ne gaskiyar magana, ka rasa matarka ta fari. Duk inda za ka je ƙarya za su yi maka su ci rabonsu. Ƙaddara ta riga da ta raba ku. Musa ya fashe da kuka. Boka kuwa ya ci gaba da kulumbotansa. Sai da ya gaji ganin ko ci kanka bai ce masa ba bare ya ba shi haƙuri ya ja tsumman rayuwarsa ya ƙara gaba. A ranar Juma'a ana idar da sallah aka ɗaura auren mai girma Sanata Aliyu Bukar Ahmad da zankaɗeɗiyar amaryarsa Lubabatu Adam bisa sadaki miliyan 1, tare da mota GLK, goro da alewa da dabino, abinci mai kyau da nama zuƙu-zuƙu. Haka aka yi wadaƙarsu a harabar masallaci kowa ya samu ruwa da lemuka kuwa kamar ba a son su a gurin. Kowa addu'ar zaman lafiya kawai yake yi musu. Amarya Luba ta sha kwalliya da wani latest leshi da zobunan gwal wanda ya kawo mata a yau. Ta yi kyau da lallenta kamar a sace ta a ɓoye. Bayan ɗaurin aure ya zo da jama'arsa suka yi ta yi musu hotuna. Tare da 'yan ɗaurin aure aka ba su amarya tare da kayanta da 'yan kai amarya suka tafi Abuja. Cikin ikon Allah sun sauka lafiya. Gidan Luba sai dai ki ji mata sun zama Larabawa. Tsabar ya tashi kansu kowacce kira take yi masha Allah, kai alhamdulillah, Allah subhanahu wa ta'ala har da masu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Anty Hajjo rawa kawai take yi, Fatima na yi mata bidiyo a ɗakin amarya. Ni dai.